Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji. Mubarak ya shiga, Ummi na cikin aikinta na yau da kullum. Mubarak ya faɗa mata abin da Fahad ya ce. Ummi ta ce, "To jira, kar ka fita, bari na saka hijab na kimtsa waccan tukuna. Ai ba wani gaida ni da ya zo yi, Fasilat dai ya zo gani, ya zo duba ɓarnar da ya yi." Ta juya ta shiga ɗaki ta sako hijab ɗinta ta shiga ɗakin Fasilat tana barci. Ko hijab da suka dawo daga hospital bata cire ba ta kwanta. Ummi ta fita ta ce wa Mubarak, "Je ka ce ya shigo." Mubarak ya fita, har lokacin Fahad na tsaye ya ce mishi ya shigo. Fahad ya taka zuwa cikin gidan. Da sallama ya shiga, Ummi ta fito ta amsa ta masa iso zuwa ɗakinta. Tana ƙara kallon kyawun shi. Ya shiga ya zauna a ƙasa ya tankwashe ƙafa ɗaya, ɗayar kuma ya tsaida ta. Cikin sanyin murya ya ce, "Ina wuni?" tare da sunkuyar da kai. Ummi ta ce, "Lafiya lau, ya iyali?" Ya ce, "Alhamdulillah, ya mai jiki?" Ummi ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Allah ya ƙara sawwaƙewa, a yi haƙuri Ummi. Haukansu ne na mata. Allah ya ƙara sawwaƙewa, a yi haƙuri Ummi. Haukansu ne na mata, ba na kusa lokacin da abin ya faru." Ummi na kallon hannun shi da ke nannaɗe da bandage ta ce, "Ai ba komi, Allah ya kyauta gaba." Cikin jin nauyi ya ce, "Zan iya ganin Fasilat ɗin?" Ummi ta ce, "I, bismillah." Ta tashi ta fita. Ya tashi ya bi bayanta. Ummi ta shiga ɗakin Fasilat ta ɗan bubbuga gefen gadon Fasilat. Fasilat ta buɗe idanunta da suka yi ja ta kalli Ummi. Ummi ta ce, "Ga Fahad nan zai shigo, ku gaisa." Ummi na rufe baki Fahad ya shigo ɗakin ɗin. Fasilat ta fara kallon shi daga ƙasa zuwa sama. Tana a kwancen yana sanye da white shirt da golden trouser. Shi ma kallon ta yake tunda ya shigo room ɗin, fuskar kaɗai yake iya kallo. Duk ta yi ja saboda kuka da ‘'yar ramar da ta yi daga jiya zuwa yau. Ummi na gefe. Fahad ya tsaya daga nesa yana kallon Fasilat, ba ruwan shi da Ummi da ta kafa ta tsare. Ya ce, "Cutie, ya jiki?" Ta ɗan saki murmushi kawai ya ce, "I'm sorry." Ta lumshe ido ta buɗe alamun okay. Ganin ga Ummi tsaye ya ce, "Ina wayarki? I have called you several times." Murya a dishe ta ce, "Ba ni da caji." Ya ce, "Alright, Allah ya baki lafiya." Ya ce wa Ummi, "Allah ya bata lafiya." Ummi ta ce, "Amin." Ya juya ya fita, yana fita Ummi ta ce, "Ashe dai Fasilat ba ki da hankali. Wani lokacin idan kika yi abu sai in ga kamar ke ce ‘'yar farin. In ba rashin wayo ba ki kwasa ki tafi gidanta don kina sakarai. To Allah ya taimake ki. Don wallahi inda ni ce ko fuskar ki ba za ta gani ba." Fasilat lumshe ido kawai ta yi, kashi 5 na ciwon ta ya tafi daga Habibinta. Kashi 5 na ciwon ta ya tafi da ta ga Habibinta da kuma gaskiyar da Ummi ta gano. Fahad na shiga mota ya ɗauko power bank. Fahad na shiga mota ya ɗauko power bank ya ba wa Mubarak. Ya ce ya kai wa Fasilat tare da bashi 2,000. Mubarak ya amsa ya shiga cikin gidan. Ya shiga ɗakin Fasilat, Ummi na ta surutu, ya miƙa wa Fasilat power bank ɗin. Ta miƙe zaune da sauri kamar ba mara lafiya ba ta ɗauko wayar da ta jona caji. Ummi ta ce, "Hmm, Allah ya kyauta." Ta tashi ta bar ɗakin saboda takaici. Fasilat ta koma ta kwanta bayan ta saka cajin dan ba warkewa sumul ta yi ba. Fahad bai bar ƙofar gidan ba, ya ɗauki wayar shi ya kirawo ɗaya daga cikin yaran da ke aiki a plaza ɗin shi. Ya ce mishi yana buƙatar inji good quality kuma a yi masa full tank da two cartons of milk da katan biyu na Maltina kwalin Hollandia. Ya faɗa wa yaron address ɗin gidan su Fasilat. Sannan ya tada mota yana tuƙi. A hankali yana ta tunanin Fasilat. Ya kama hanyar gidan Momi. Da isarsa ya same su main falo zaune kan Aisha a kan cinyar Momi. Tun ɗazun ana ta kwatanta mata, ba laifi yanzu ta fara amsar shawararsu. Ya zauna kujerar kusa da su yana gaida Momi. Aisha ta ɗago ta ɗan kalle shi ta maida kai tana shaƙar ƙamshin shi mai tafiyar da tunani. Momi ta amsa fuska a sake ta ce, "Congratulations, mun yi waya da Alhaji. Ya ce sun je nema maka auren yarinyar kuma an baka ita." Fahad ya yi murmushi ya ɗan sosa kunne yana kallon Aisha da ke kwance. Momi ta ce, "Allah ya kai mu lokacin, 3 weeks kamar gobe ne ai." Ya yi shiru. Jin abin da Momi ke cewa ya razana Aisha, ji ta kamar ta tashi ta bar wurin. Ta sami inda za ta rage ƙwallarta, amma ta dake tana ta maida ƙwallar da ke shirin zubo mata. Momi ta tada Aisha daga kan cinyarta ta shiga ciki, ganin mayen kallon da Fahad ke wa Aisha.
Tana hayewa ya sauri ya dawo kusa da ita. Ya maida ta kan cinyar shi, kanta sunkuye yana leƙen fuskar ta. Ya ce, "My Aisha, ba ki yi missing ɗina ba?" Ta yi shiru ba ta ce uffam ba, sai hawayen da ke maƙalewa da suka gangaro. Ya tallafo fuskarta da hannu yana kallon idonta ya ce, "Aisha, dan Allah ki yi haƙuri da abin da ya faru. Ki yi haƙuri mu koma gida last night. Ina kewar ki matuƙa. Na yi missing ɗinki sosai, ki tausaya min please." Ya saka harshe yana lashe mata hawayen da ke zubowa. Ta kalli hannun shi da ke da bandage, ta riƙo shi tana kallon cikin idon shi. Ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya ƙure ta da ido bai ce komai ba. Da sauri ta rungume shi tana hawaye ta ce, "I love you, yaya." Ya saka hannu ya zagaye ta ya ce, "I love you too, dear." Sun kai like 2 minutes ya yi breaking hug ɗin, yana kallon ta ya ce, "Taho mu tafi gida. Ba zan iya ƙara bacci ba tare da ke ba." Ta sa hannu ta share hawayenta tana jan hanci ta ce, "Okay, let me take my belt." Ya yi ji wani daɗi a zuciyar shi ya ce, "Thank you, honey." Ta ɓalla mai harara da murmushi a fuskarta ta tashi ta shiga ciki. Ya furzar da iska daga baki ya jingina a cushion yana jin kamar ya fi kowa farin ciki a rayuwa. Aisha ta shiga wurin Momi ta zauna ta ce, "Momi, za mu tafi." Momi ta kalle ta, "Ko ke fa? Ki ta ƙara ba wa kanki haƙuri, kin ji? Ki kawar da kai akan duk abin da za ki gani. Wannan abu na ɗan ƙanƙanin lokaci ne." Aisha ta ɗaga wa Momi kai, Momi ta ce, "To Allah ya kiyaye. Ku bar min Amira a nan, driver zai riƙa kai ta school. In kin gama dawowa daidai zan sa Sadiya ta kawo ta." Aisha ta tashi ta ɗauko siririn gyalenta ta yi rolling a kanta, tana sanye da pencil wando da half gown, ta juya ta fita. Tana zuwa ya miƙe tsaye ya tallafo bayanta da hannu suka fito. Ya buɗe mata mota ta shiga, ya zagaya ya tada suka nufi gidansu. Yana tuƙi yana kallon ta, ta yi shiru kawai bata ce da shi komai ba. Ya ɗaura hannu a kan cinyarta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki my Aisha, bana so kina yawaita tunani." Ta ɗago ido ta kalle shi, ya mata murmushi ta maida mishi. Suna shiga cikin gida ya ɗauke ta in a bridal style ya fara hawan bene da ita yana ta aika mata da kallon shi mai kashe jiki. Aisha ta kwantar da kai a ƙirjin shi. Yana ajiye ta saman bed ya miƙe ya fara zare riga zuwa jeans da ke jikin shi. Lumshe bata ce komai ba ya tashi ya shiga toilet, few minutes ya fito yana tsane kanshi da towel, ya kalle ta har yanzu tana kwance. Ya ce, "Madam, ya dai, ko kina buƙata ne?" Ta buɗe ido ta saki murmushi sannan ta tashi ta wuce toilet, ya zauna yana ɗan shafa mai ya sauya kaya. Yana cikin saka takalma ta fito ɗaure da towel. Ya bi cinyoyinta da kallo zuwa sama amma ya zai yi, dole ya haƙura. Ya ida saka takalminsa ya ce, "Baby, I'm going outside. Sai na dawo ko?" Ta ce, "Okay, bye." Ya matsa ya manna mata kiss ya ce, "Take care of yourself." Ya juya ya fita. Aisha ta sa hannunta akan inda ya wa kiss, cikin ranta ta ce, "Nan gaba kaɗan wata ma haka zai dinga yi mata." Ta ɗauke hannu daga gun ranta a ɓace ta fara shiryawa. Yana fita, yana cikin mota zai tafi ofis, ya ƙara kiran Fasilat. Ta shiga, ya saki murmushi ya gangara gefen titi ya yi parking. Fasilat na kwance ta ji kiran shi, ta tashi ta yi receiving video call ɗin ta koma ta kwanta. Yana kallon fuskarta cikin farin ciki ya ce, "My bride," yana mata wani killer smile. Fasilat ta saki murmushin jin abin da ya ce amma bata fahimta ba don bata san abin da ake ciki ba. Ya ce, "You have to congratulate me, an bani mai kyau, nan da 3 weeks za ta zama tawa." Ta tashi zaune tana kallon sa da farin ciki. Tana kallon sa da farin ciki ta ce, "Ba na son wasa." Yana dariya ya ce, "Ba wasa nake ba, ina gaya miki gaskiya ne." Cikin farin ciki Fasilat ta rufe baki tana zaro ido ta ce mishi, "I'm very happy for you." Ya shafi sajen shi yana kallon ta yadda take jin daɗi. Shi ma sai ya tsinci kanshi a cikin jin daɗi. Tana sakar mishi wani murmushi ya fara dariya. Ai yanzu ma na warke. Tana sakar mishi wani irin murmushi. Ya fara dariya yake cewa, "Yanzun nan fa kike kwance baki da lafiya amma kina faɗin wai kin warke." Fasilat ta yi dariya ta ce, "Dole na warke, jin wannan daddaɗan labari hakan za ka kasance a matsayin mijina. Ina jin ma kamar na fi kowa sa'a a duniya. Thank you so much." Ya ce, "Stop saying that, na fi ki murna fa. Yanzu tunda kin ji sauƙi hankalina ya ƙara kwanciya sosai. Zan tafi ofis, sai mun yi waya anjima."
Ta ce, "I love you very badly, my handsome." Ya ce, "Wait. Baki yi min kiss ba." Fasila ta fara aika mishi da kisses, sound ɗinsa yana tashi. Ya dafe zuciya yana kwantar da kai a seat. Ta kyalkyale da dariya ta ce, "Allah ya kiyaye, bye." Yana bin ta da kallo don bai gaji da jin kisses ɗinta ba. Ta kashe wayar. Ta lume kan bed tana jin gaba ɗaya ciwon jikinta ya tafi. Ƙarfe 3:30 Abba ya dawo gida ya faɗa wa Ummi an saka rana nan da 3 weeks, kuma sun kawo 1 million. Ummi ta ce, "Allah ya kai mu lokacin, ya sa rabon shi ce. Jiya fa ashe kwasa dai ta tafi gidan shi wai bawa matar shi haƙuri. Ita ko ta jibgi banza, ta ji min shirmen Fasilat fa." Abba ya yi murmushi hankalin shi na ƙara kwanciya. Suna cikin labari wani saurayi ya yi sallama, Abul ya fita. Daga ƙaton injin da kaya. Saurayin ya faɗa mishi Fahad ne ya turo su. Ya shiga ya faɗa wa Abba, aka shigo da kayan, suka fito suna kallon kayan bayan yaron ya juya. Aisha na gama kintsawa ta jawo wayarta ta kunna data, kai tsaye group ɗin mijina aljannata ta shiga ta tura musu, "Salam ƴan uwa, ku taya ni jimami. One of the members na gidan nan ta yi min snatching ɗin mijina. Yanzun ma an musu baiko nan da 3 weeks. Wata yarinya da na ba da aka sa ta a group ɗin nan last year. Ku bani shawara please, zuciyata kamar za ta buga nake." Kamar jira suke yi suka fara comment. Someone called Shana ta ce, "Tabɗijan, wallahi ranar da aka kawo ta sai na babbake shegiya, kowa ya huta." Samira Yahaya ta reply, "Tabɗi, amma ta yi budurci, shi yasa kin gani nan ba ni da ƙawa kuma ba ni da sha'awarta, bare kewar media, bare kuma ƙawar media." Mommy Idris ta yi reply da, "Ai wallahi sai dai ya zaɓa, ko ni ko ita kawai." Maman Nur ta yi reply da cewa, "Ku ba ta good advice please, kar ku ƙara rikita ta." Halima Sadiya ita kuma ta yi reply, "Gaskiya ba ta kyauta ba. Ke in ni ce wankan acid zan sa a yi wa shegiya, mu ga ta inda za a yi auren." Maman Iman ita kuma ta yi reply, "Kin ga ba ni ce ba, amma wallahi kamar ana rura min wuta a ciki nake ji. Ni dai shawara ta, ki yi haƙuri ki ta addu'a, Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri." Basira ta reply, "Oh Maman Iman, gaskiyar ki ƴar uwa, addu'a ce kawai za ta ci gaba da yi." Lady ta reply, "In ni ce wallahi ba zai ƙara jin daɗi na ba. In ita ta shigo sai ta mishi abin da ba na yi da har yake son ƙara aure." Wata kuma ta reply, "Maman Amira, ki tura gidansu a ci ubanta ita da shegun tsofaffin." Duk abin da suke faɗa Maman Amira na gani, yadda wasu ke replying ya sa ta ƙara hawa sosai. Admin ɗin gidan wanda namiji ne ya ce, "Bai kamata kuna haka ba. Ku ɗauka ku ne abin ya faru da ku, ai ba za ku so a ba ku bad advice ba. Maman Amira, a matsayina na namiji shawarar da zan baki, ki yi haƙuri, haka Allah ya tsaro. Ki ƙara ba wa mijinki good care. Kar ki wani ɗaga hankalinki, ki daure ki haɗiye kishinki. Wallahi sai ya ƙara jin son ki sosai a rai. Kuma ki ƙara dagewa da gyaran jiki. Allah ya ƙara miki haƙuri. Ita kuma shegiyar yanzu zan yi waje da ita." Faiza Shagari ta reply da "Da kyau admin." Salma ta reply, "Snatcher, where are you?" Aminatu ta yi reply akan admin ta ce, "Haka ne daidai admin. Ina godiya. Ya kamata wannan ya zama izina a gare mu. Ke kuma Maman Amira, Allah ya ƙara miki haƙuri." Ummu Sudais kuma ta yi reply, "Tab ɗin akwai show wallahi, dan za ta ci uwarta idan ta shigo gidana sai ta raina kanta wallahi." Sayyida ta yi reply, "Maman Amira, sai mun zo da na ƙirji." Madina Usman ta yi reply, "Allah ya saka mi, Allah ya saka miki. Allah kuma ya baki haƙuri da dangana, muna miki jaje sister." Ina fatan kowa reply ɗin shi yayi daidai. Sai kawai Maman Amira ta ga an sa number Fasilat an yi removing ɗinta. Aka yi waje da Fasilat. Some of the members suna ta bin Maman Amira mata haƙuri, wasu kuma suna ƙara ingiza ta, wasu na mata tallar malamansu. Duk waɗanda suka yi mata jaje godiya take yi musu, masu mata maganar malamai ta ce musu za ta yi tunani. Kafin wani lokaci ta fara receiving calls na wasu daga members ɗin, abin ya ba ta haushi. Ta kashe wayarta gaba ɗaya ta kwanta ta rungume filo tana kuka. Cikin farin ciki Fahad ya je ofis, duk wanda ya gan shi ya san yau yana cikin murna. Bayan ya ɗan yi wasu ‘yan ayyuka yana jujjuyawa a kan seat ɗin shi.
Ya kira Sabir, ringing biyu Sabir ya ɗauka. Ya ce, "What up?" Fahad na shafa sumar kanshi ya ce, "An yi min engage, nan da 3 weeks I will be ango." Sabir ya ce, "Wow, I'm happy for you. Da ka samu wannan beautiful girl ɗin, Allah ya sa alheri." Fahad ya ce, "Amin. Sai mun haɗu, da akwai labari." Sabir ya ce, "Okay, see you later." Ya kashe kiran. Fahad ya fidda iska daga baki ya ci gaba da aikin shi. Wajen ƙarfe 5 na yamma Fasila ta fito daga ɗakin ta, looking very happy, ta shiga ɗakin Ummi. Ummi na waya da ‘yar uwarta Dije. Fasilat ta ja ta tsaya. Ummi na kallon ta ce, "Yauwa. I, ki ba wa Alhaji Babba ya zo min da su in zai dawo. Ki haɗa komi please, masu kyau nake so. Kin san saura 3 weeks bikin, kuma tana da kishiya. Ba matsalar kuɗi, zan turo miki da su. Abin da nake so kafin ranar ma ya kasa gane ta." Fasilat na tsaye na jin su Ummi ta kashe kiran, ta kalli Fasilat ta ce, "Amarya, ya aka yi ne?" Tana murmushi. Fasilat ta sunkuyar da kai tana wasa da hannunta ta ce, "Ummi, cewa ne me za a dafa muku da daddare?" Ummi ta yi dariya tana kallon Fasilat tana jinjina kai ta ce, "Kin warke kenan." Ummi ta ce, "Ai dole ki warke, kin ji za ki auri muradin zuciyarki, ko ba haka ba?" Ta kalli Fasilat tana dariya. Fasilat ta ce, "La Ummi, ni wallahi ai kawai na ji sauƙi ne." Ummi ta ce, "I, anyway, daga yau ba za ki ƙara shiga kicin ba. Ba ma na so kina yawan fitowa tsakar gida saboda zafin rana. Aikin ki kawai ki riƙa amfani da magungunan da zan ba ki. Na yi magana da Dije, za ta aiko min da wasu kafin lokacin, zan ba ki nawa. Ki riƙa amfani da su, kuma ki shirya, ni da kaina zan dilke ki kullum sau biyu. Gobe zan shiga kasuwa, zan ƙara siyo wasu kayan. Ke dai ki yi kwanciyar ki kawai. Ga ango ya kawo miki inji, ki ta shan fanka." Ta ida tana dariya. Fasila ta ɓata fuska, ita fa ba ta yarda ta kwanta tsohuwar nan. Fasila ta ɓata fuska, ita fa ba ta yarda ta kwanta tsohuwar ta na aiki ba. Ta buɗe baki za ta yi magana Ummi ta dakatar da ita. "Kar ki ce min komai, mara wayo kawai. Daga za a yi miki abin arziki. Duk abun nan dai in ƙara samar miki daraja nake yin shi, ba don komai ba. Haka wancan karan kika nace sai da kika riƙa yin aiki, to wannan karan ko kin ƙi ko kin so ba za ki yi aikin ba. Gidan kishiya fa za a kai ki, dole ki dage, ita ma tana can tana nata shirin. Dan ba zama za ta yi haka nan ba. Dan ba zama za ta yi haka nan ba. So nake ki yi didim didim. Ki yi ƙibar ki, ko ina ya ciko daga jikinki, ki yi haƙuri kin ji? Ni na yafe taya ni aikin, Allah ya miki albarka ya baki ke ma waɗanda za su miki fiye da yadda kike min." Fasila ta yi tsit jin addu'o'in da Ummi ke ta mata, amma ba haka ta so ba. Har Fasilat ta juya Ummi ta ce, "Yauwa, kar ki ci abincin dare. Na yi magana da Hajiya Hajara, anjima za ta kawo miki kaza mai haɗi. Mun ma yi late, tun sauran one month ake cin ta, amma duk da haka dai za a miki ita. Za ki sha daɗin ki amarya. So nake a yi miki har da dahuwar nama mai nonon akuya da sauransu. Ke dai ki daure, da daɗi ko babu daɗi ki ta ci." Fasila ta yi murmushi ta ce, "Na gode Ummi." Ta juya ta bar ɗakin da sauri. Ummi ta yi murmushi ta girgiza kai, ta tashi ta wuce kicin don yin aikin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.